Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, 'yan uwa masu sauraro. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tamu mai albarka, wato Taskar Makaranci, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Ya murmushi ya ce, "Tunda baka gaya min ba, ai bai kamata na yi shishshigi ba ai. Na ma zata ko mai ɗakin ka ce, shi yasa ban yi magana ba, kuma na ganta sanye da niƙab." Dakta ya yi murmushi ya ce, "Ai shikenan."
Bismillahirrahmanirrahim. Halinta ne sila.
Dakta ya yi murmushi ya ce, "Ai shikenan mama, malam ne fa, baki gane shi ba?" Ummi ta ce, "Na san shi amma na manta a ina." "To ki cire niƙabin ko zai gane ki." Ummi ta jinjina kai tana ƙoƙarin cirewa aka yi sallama. Bayan matar farko ta biyun ma ta yi. A nan take Ummi ta daskare, ƙirjinta ya buga da ƙarfin gaske. Ta ji tamkar numfashinta zai bar ƙirjinta. Wata irin tsuma ta ji ta fara yi amma ta gaza motsa. Malam ya ce, "Daga zuwa barka kun yi zaman ku, gashi kun yi baƙi tafiyayyu daga Kano." Ta ce, "Baban Ummi ne?" Malam ya ce, "Eh shi ne, tunda shi kaɗai kika sani a Kanon ba." Shigowa suka yi tare. Tana riƙe da mayafinta a hannu, hannunta kamar amarya an yi mata lalle yayi jawur. Bata kalli baban Ummi ba, kai tsaye Ummi ta zuba wa ido yayin da Ummin ma ta zuba mata ido. Tana jin yadda ƙirjinta ke lugude. Gaba ɗaya suka zuba musu ido. Kai tsaye ta nufi Ummi ta zauna a gabanta tana ci gaba da kallon Ummi ta niƙabinta. Ta miƙa hannu a hankali ta ɗaga niƙabin Ummi. Ta yi tozali da fuskar Ummin da a duniya ba ta ganin kyan komai kamar yadda take ganin kyawun wannan fuskar. A gigice Ummi ta yi mata wata irin runguma ta fashe da matsanancin kuka. Saroro Mariya ta yi ta kasa taɓa Ummi sai hawayen da ya fara zuba daga idonta. Mama ta miƙa hannu tana faɗi, "Ki yi mata a hankali, ba ta da cikakkiyar lafiya." Mariya ta bige hannun maman da ƙarfi ta rukunkume Ummi tana wata irin ajiyar zuciya kamar za ta fita daga hayyacinta. Ta miƙa hannu ta warware mayafinta ta lulluɓe Ummi da shi. Ta ɗauko mafici kuma tana yi mata fifita tana kuka. Sai yanzu suka gane wace ce. Malam ya sunkuyar da kai yana hawayen tausayin ‘yarsa. Ya zura hannu a aljihunsa ya ɗauko wayarsa ya kira Maryam a waya da kuma Yaya Ɗanlami. "Ummi na, kina cin abinci kuwa? Na ga duk kin rame. Iya tana yi miki wanka ko dai zazzaɓi ne a jikinki?" Ta yi maganar tana ɗora hannu a goshin Ummi. Wasu irin jijiyoyi suka ɗaɗɗaga a goshin Ummi, wani irin riƙo ta yi wa Mariya tana jin kamar an sanya ta a wata ni'ima. Sun fi mintuna 30 a haka sun ƙi sakin juna. Mariya sai kakkare Ummi take yi kar wani ya taɓa mata ita. Dakta ya yi gyaran murya ya ce, "Yau na cika alƙawari ko?" Ta jinjina masa kai tana kuka tare da cewa, "Wallahi ba zan taɓa yafe wa Iya ba. Allah ya saka mini zaluncin da ta yi mini. Ta ƙwace min Ummi bayan ba son ta take yi ba. Ta ce ni na kashe mata ɗa. Kalli yadda duk Ummi ta rame. Haka zan kwanta in yi ta mafarkin Ummi tana kuka tana cewa na zo na tafi da ita." Ta ɗago Ummi tana goge mata hawaye ta ce, "Ki daina kuka kin ji Umma na? Ba zan sake bari a mayar da ke wurin Iya ba. Na san ba ta son ki, ba ta ƙaunar ki. Ban san me kika yi mata ba. Wallahi ba zan yafe mata ba. Yaya Ɗan Lami ya ƙi dagewa ya karɓo min ƴata. Kullum sai na yi kuka saboda Ummi. Yaya Maryam ma ta hantare ni rannan wai kamar ni kaɗai ce mai ƴa. Ki daina kuka kin ji Ummi na? Da kaina zan dinga yi miki wanka, in baki abinci, katifa ta za ta ishe mu mu dinga kwana tare. Ba zan sake bari a kai ki wurin Iya ba kin ji?" Ummi ta ƙura mata ido yadda mama ke wannan surutan daga wannan zuwa wancan tare da kasa gane Ummin ta girma yanzu. Ya tabbatarwa da Ummi cewar Mariya bata da lafiyar ƙwaƙwalwa. Ta miƙa hannu ta ɗauko ledar fiyo wata ta buɗe ta saka wa Ummin a baki tana faɗin, "Na san ƙishirwa kike ji Ummi, sha ruwa kin ji?" Babu wanda tausayin Ummi da Mariya bai kama a wurin ba. Uwa kenan, duk da ciwon ya motsa ba ta hayyacinta, amma hakan bai hana ta gane ‘yarta ba, duk da shekarun da suka shafe ba su haɗu ba. Dakta ya gyara murya ya ce, "Alhamdulillah ala kulli halin, na gode Allah da ya sanya Ummi da mahaifiyarta suka haɗu ba tare da ta Allah ta kasance ba. Ummi, na yi miki laifi kuma na yi muku, duk da ina godiya da fahimtata da kuka yi. Ummi, ban ƙi sada ki da mahaifiyarki don baƙanta miki ba. A lokacin da na gano ta tana cikin halin larura sosai, ba komai take ganewa ba. Na yi fargabar haɗuwar ku ba za ta yi daɗi ba idan kuka haɗu ta kasa gane ki. Abu na gaba kuma ina tsoron halin da kike ciki ya sanya ki ƙi zama ki dawo wurinta alhalin kina tsaka da karatu. Dan duk wanda yake ruwa ko takobi aka miƙa masa zai kama. Don haka a matsin nan da kike, duk da kasancewarki mai biyayya, za ki iya bijirewa ki zaɓi dawowa gaban mahaifiyarki ba tare da kin yi achieving wani abu ba. Wanda a lokacin babban burina da fatana ki samu nagartaccen ilimi da za ki iya tsayawa da ƙafafuwanki. Ina fatan za ki yafe min daga ke har mahaifiyarki." Ya yi maganar a sanyaye.
Ai dama kai na yafe maka, baka cuce ni ba, amma iya ban san me na yi mata ba, amma za ta maimaita a gaban Allah. Amma wallahi ba zan yafe ba. Na ji labarin azabtar min Ummi da ta yi, amma yaya ɗan Lami ka ƙi dagewa ka karɓo mini Ummi na. Dakta ya ce, "Haba maman Ummi, ki yi haƙuri, abin da ya wuce ai ya riga ya wuce, ki yi haƙuri dan Allah." Yayi magana yana haɗa hannayensa. Ai kai na ce na yafe maka tunda ka kawo min Ummi kuma kana saya mini magani da abin da nake so. Har yaya ɗan Lami na yafe muku, amma ban da iya da wanda suka ci zalin Ummi na. Ba ni da abin da zan gani na tuna da Bashir sai Ummi, amma ta ƙwace mini ita don ta wulaƙanta ni. Dakta ya ce, "Ba gani a gabanki kina kallo na ba? Yaya Yahaya ne fa, ba Bashir ba. Na gane ka yau." Ya yi murmushi, ya fahimci memorin nata yana yi yana seizing ne. Sun sha mamakin yadda Ummi ta girma. Ummi kuma kallon mamanta take yi kamar ba ita ta haife ta ba. Har yanzu shar da ita, gashi gaba ɗaya ba sa kama, sai kaɗan, kamar ya da ƙanwa ba uwa ɗaya ba. Dangin mama kamar su cinye Ummi a yammacin nan suka dinga zaryar ganin Ummi, sai dai ta ɓoye Ummi a bayanta. Kowa ya zo sai dai ya hango Ummi daga nesa, wai kar a ɗauke ta a mayar da ita wurin iya. Ummi ta ga ƙauna da soyayya. Mariya ta dinga zuba mata hira, wata tana ganewa, ta bata ganewa. Ummi space take son samu ta kira Raihan a waya ta sanar masa. Raihan yana zaune a falon Hajiya Aisha yana kaɗa ƙafa yana danna wayarsa cikin damuwa, ya kasa samun Ummi a waya. Falon ta shiga cikin takunta na ƙasaita, ta samu wuri ta zauna, ta kalli Raihan ta ce, "Kai, babanka ya kasa samun ka a waya, yana ta yar murya a lallaɓo ka ka koma fa." Raihan ya gyara zamansa ya ce, "Wallahi ko dan saboda Alhaji ban so na taho ba. Mami ce ta ki tsayawa ta fuskance ni. Na rasa yadda zan yi da ita wallahi. Ta ki fahimta ta, kuma Anti Rakiya ce take zuga ta. Kai dalla can, na kira ta mun yi magana da ita. Ba abin da za ta sake yi akan maganar. Ita ba a aure aka aure ta, mu ba auren zumunci ake a danginmu ba. Babanka shi ya fara karya mana wannan ta'adar. Ya auro ta, daga nan kowa ya samu ‘yancin yin hakan. Sai yanzu ita kuma ta ce ba za a auro wata ba." Raihan ya ce, "Abun kuma har da gori?" "Eh, an yi mata gorin. Da ai ba a yi ba. Siyama na neman ka, wai ka je ta girka maka menene oho mata." Ya yi murmushi ya ce, "Ni fa yanzu abincin kowa ya daina yi min daɗi sai na matata. Ka ga fitsararre, amma dai da namun kake ci ko? Wai wani matarka, kaga idan baka rage rawar kan nan ba a kan yarinyar nan, haka za ku yi ta faɗa da babarka." Raihan ya miƙe ya ce, "Ni kaina na sani ina ƙoƙarin ragewa wallahi, amma hannun Ummi akwai magi, ta iya girki sosai." Hajiya Aisha kawai ta yi murmushi ta girgiza kai tana sake jinjina wautar mami. A irin wannan stage ɗin ba a saka pressure wurin cewa lallai sai an tanƙwara namiji. Sai nasiha da rarrashi idan ma so take ta soke auren. Da daddare Mariya da kanta ta gyara katifa ta Ummi ta kwanta, ta kawo abun rufa ta lulluɓe Ummi, sannan ta rungume ta. Sai da ta tabbatar da Mariya ta yi bacci sannan ta tashi zaune ta kira wayar Raihan. Ai kuwa a take ya ɗaga ya ce, "Ina kika shiga ne? Tun safe nake kiran wayar ki amma shiru." Ummi ta ce, "Albishirinka, goro fari ƙal, na haɗu da mama." Yana kwance ya tashi tsaye ya ce, "Wace mama?" "Mama na mahaifiya. Ashe kawuna ya san inda take, wai dan kar in gudu in ƙi zama na yi karatu ya sanya ya ɓoye min." Addu'o'i na nuna godiya ga Allah ya dinga jerowa yana hamdala, can kuma ya ce, "Congratulations to both us Ummi, dan wallahi da al'amarin nan nake kwana nake tashi ina tunanin ta ina za mu fara neman ta. Alhamdulillah ala kulli halin, Allah na gode maka." Tare suka dinga murna da Raihan a waya suka gama, ta ajiye waya ta rungume maman tsam a jikinta tana tuno irin rabuwar da suka yi da irin so da ƙaunar da maman nata ta nuna mata. Bacci suka yi sosai da sosai. Babban abin da ya burge Ummi ya ƙara sanya ta nutsuwa, duk da rashin lafiyar da maman take fama da, tana yin sallah, sai dai wasu lokutan akwai kurakurai sosai a sallar tata, amma duk da haka tana kamantawa. A washe gari kawu ya ce zai koma Kano, nan da sati 2 zai dawo ya tafi da Ummi. Yaya Maryam ta ce, "Dakta, ka tafi da ita kuma, kusan shekara 18 ba sa tare, kuma a ce nan da sati 2 za a zo a ɗauke ta? A tausaya mana dan Allah." Dakta ya ce, "Eh, ai ban gama maganar ba ne. Abu na farko, Ummi tana aiki, idan inda take aikin kuma suna jin daɗin zama da ita. Abu na gaba kuma an saka mata rana watanni 4, kun ga za ta yi shirye-shirye ita da mijinta. Daga Kano a ce ya dinga zuwa Maiduguri ya yi masa nisa, duk da dole zai zo ya gaishe ku." Anti Maryam ta yashe baki tana faɗin, "Masha Allah, alhamdulillah." Malam ma ya dinga murmushi yana sanya albarka. "To amma akwai ɗan shirye-shiryenmu da muke yi wa yaranmu na aure. Ai da an bar mana ita mun yi mata." Dakta ya ce, "Nan da watanni 2 zuwa 3 sai ta dawo nan. Ku yi duk shirye-shiryenku a tsanake."
Yaya Ɗanlami ya ce, "Amma ba za a ƙara mana ko wata ɗaya ko biyu ya zamana nan da wata 6 ba mu gama shirin mu ma?" A'a, kar ka damu, insha Allah babu wani abin da zai gagara. Manyan mutane ne, idan muka ce a ƙara za su ga ba mu kyauta ba. Haka ma insha Allah babu abin da zai gagara. Suka kammala tattaunawa suna ta yi wa kawu godiya, ya kama hanya ya koma Kano. Ummi ta ga gata da ƙauna, babu kyara, babu hantara, babu cin zarafi. Duk ba a rasa wanda suka yi maganar cewa Ummi ba ta kama da Mariya. Mariya ta fi ta kyau da gaske da haske. Maryam ce ma a tsaye take faɗan kar wanda ya sake yi musu wannan zancen. Ummi murmushi kawai ta yi, dan da ta san abin da ta yi going through da wannan bai ɗaga mata hankali ba. Aka yi bikon Raihan, da ƙyar ya koma Kano. Alhaji sai tsokanarsa yake, "Ni za ka yi wa yaji ko? Za mu gauraya da kai." Hajiya ta ce, "Raihan, ba a fushi da iyaye. Nan gaba kar ka sake aikata abu makamancin haka." Raihan ya ce, "Hajiya, ba fushi ne ba, na tafi ne dan na je na samu nutsuwar zuciya, amma insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba." Cikin tsananin fargaba ya tashi ya nufi sashin Mami. Ba addu'ar da bai karanta ba saboda ya san dole ne zuwan sa ya tarar da sabon ɓacin rai. A bedroom ɗinta ya tarar da ita a zaune, cikin ladabi ya durƙusa ya ce, "Mami, barka da gida." Maimakon ta amsa sai ta ƙure shi da ido da har sai da ya fara tsarguwa. "Ai gara in ƙare maka kallo in tabbatar da ni na haife ka kuwa, ba matar ubanka ce ko ta haife ka ba. In haifi ɗa a ciki na ya janyo min zagi da cin mutunci. Raihan, kana son gamawa da duniya lafiya kuwa? Ka sani sarai matan nan ba ƙaunata take yi ba. Ka je ka same ta ka kai ƙarata ta kira ni ta ci min mutunci." "Wallahi Mami, ba ƙarar ki na kai ba." "Yi min shiru tun kan na fasa maka baki." "Ka kyauta, ba dai wannan mummunar yarinyar ba ce? Ka je ga kanan gata, amma ka sani babu yawuna babu saka hannuna a auren ka Raihan. Kuma bayan ka aure ta sai ka auri Safiya, kuma ban lamunci ka yi mata kayan lefe ba tunda bazawara ce. 500,000 ɗin ta isa komai da komai." Cikin damuwa Raihan ke ƙoƙarin yin magana amma ta dakatar da shi tare da bashi umarnin ya bar mata ɗaki. Kansa har wani sarawa yake yi, wai ita Safiya nan dole sai ya aure ta? Kamar wahayi, baya son ta, baya ƙaunarta, amma an dage sai ya aure ta. Ga kuma wata magana wai ba zai yi wa Ummi kayan lefe ba. To iyayenta ne za su saya mata sutura da kayan kwalliyar da za ta yi masa a gidansa? Kuma a wannan marar nawa 500,000 take da har za ta isa a yi wa Ummi kayan lefe? Nauyin ai sai ya yi wa iyayenta yawa. Shi abin kunya ne ma a gare shi a ce bai yi wa Ummi kayan lefe ba. Haka ya yi ta wasuwasi yana nazarin abin a ransa. Farida bata damu da inda Ummi take ba. Sai dai tana tambayar dakta tana fatan Ummi ta tafi kenan, amma yi mata banza ya ƙyale ta. Nur kuwa sai bin sa take tana tambayar sa wai yaushe Ummi za ta dawo. Ita fa gidan babu daɗi idan babu Ummi, idan Ummi ba ta nan. Ya ce mata za ta dawo nan ba da daɗewa ba. Ummi a gabanta aka fara haɗa kayan turarukan wuta, wai akwai turarukan da sun fi shekara a binne a ƙasa ana tsuma su. Yaya Maryam ta kasa zama, kullum tana yawon kasuwa ita da mama matar malam wurin yi wa Ummi sayayyar kayan aure. Ita babban abin da ya fi faranta mata bai wuce kasancewarta da babarta ba. Mami ta ƙara matsanta wa Raihan, ga gefe guda kuma Safiya sai ta wani kira shi wai za ta gaishe shi. Don rashin son wulaƙanta ɗan adam irin na Raihan, ƙarshe sai da yi blocking ɗinta don ta daina damunsa da kira. Ya ce wa Ummi zai zo Maiduguri ya ganta ya kuma gaida mama, amma gudun matsala ya sanya ta ce masa ya bari ta kusa dawowa. Sai da Ummi ta yi sati 3 cif sannan dakta ya koma ɗaukar ta. Kamar ta ce masa don Allah ya bar ta a nan, amma sai ta ji nauyin haka ta kasa. Kayan ta ƙwaya biyu da ta je da su sai da aka ɗinka mata kusan kala 10 a can. Kuma tuni suka haɗa kayan gyaran jiki masu haɗe da turaruka Ummi ta fara amfani da shi. Yaya Maryam sai jaddada mata take yi kar ta yi wasa da kayan gyaran da ake bata, ta yi da sabulun da aka haɗa mata. Mariya ta kalli dakta ta ce, "Ka yi min alƙawarin ba wurin iya zaka mayar da ita ba." Ya murmushi ya ce, "Ai aranta na ce ki bani, ba zan kai miki ita wurin iya ba." "To ai zaka dawo da ita ko?" "Insha Allah." "To don Allah ka kula min da ita sosai da sosai, kar ka bari ta yi kuka." "Insha Allah zan kula da ita sosai da sosai." Ta kalli Ummi ta ce, "Kar ki yi musu kuka kin ji Ummi? Ban da ƙiuya da kuka. Ba ruwanki da yara, kar ki je su dinga dukan ki, kin ji ko?" Ummi ta riƙe hannunta ta ce, "To mama na, me yake so na taho miki da shi idan zan dawo?" Ta ɗan yi jim sannan ta ce, "Ba komai, ni dai kawai ki dawo, ba dan ina jin kunyar kawu Yahaya ba, ba zan ba shi ke ba." Ummi ta ci gaba da kallon Mariya tana jin daɗi. Da ƙyar suka rabu suka nufo hanyar Kano. Duk rashin surutun Ummi haka ta sake ta dinga yi wa kawu hira tana ba wa kawu labarin mamanta. Bayan azahar suka sauka a Kano. Nur kamar ta mayar da Ummi cikinta dan murnar ta dawo. Ummi ta shiga har falo ta ce wa Farida sun dawo. Ta amsa mata a yatsune, sai dai fuskar Intisar kawai ta kalla ta san matsala ce.
Ta kawo ta gida. Ummi ta koma ɗakinta suka dinga hira ita da Nur, tana ba wa Nur labarin mamanta. Nur ta ce, "Kuma kika yarda kika dawo? Wallahi idan ni ce ba zan dawo ba, amma na san saboda yaya Raihan kika dawo ko?" Ummi ta ce, "Ban sani ba." Suka dinga dariya. Nur ta ce, "In gaya miki, Intisar mijinta ya ɗauki amaryarsa sun tafi umara, shine take kuka wai ba a tafi da ita ba." "To waye ya tambaye ki?" Nur ta yi shiru tana ƙifta idanu. Haka nan take murna. Ta san yau za ta ga Raihan. Ta rasa dalilin da ya sanya take murna. Haka nan ta samu kanta da yin shirin haɗuwa da shi. Ta ɗauki kayan tsaraba da ta zo da su har da su kayan turaren wuta ta kai wa Farida. Ta karɓe ba tare da godiya ba. Bayan sallar magariba Ummi ta saka rigar atamfa bubu, tana ta fama ta ɗaura ɗankwali. Abu ya gagara saboda bata saba ba. Ƙarshe Nur ce ta ɗaura mata da ƙyar, shi ma gashin ya ƙi rufuwa. Sai da ta saka hula sannan aka ɗaura ɗankwalin. Ta yafa mayafi tana ta rufe-rufe tana tunanin anya za ta iya fita a haka. Kiran wayarsa ta gani, ta tashi ta kalli Nur ta ce, "Anya in fita haka kuwa? Wallahi kin yi kyau. Ki rufe ko ina kuma." Da ƙyar Ummi ta iya fita, tana ta kare jikinta ta ƙarasa inda yake. "Oyoyo sweetheart, long time." Ta yi murmushi ta zauna tana kawar da kanta gefe. "Congratulations once again. Ya kika baro mini mama?" Ummi ta yi murmushi ta ce, "Tana lafiya ƙalau. Kin bata labari na kuwa?" Ummi ta ce, "Idan na yi mata babu lallai ta gane ma." Ya ce, "Baki yi niyya ba dai. Zan je da kaina mu gaisa ai. Ka gama yajin?" Ya yi murmushi ya ce, "Ke ma haka zaki ce?" Ummi ta ce, "To ba yajin kai ba? Ko kunya baka ji ba?" Ya yi dariya ya ce, "Na samu mafita ai. Kin yi kyau sosai da sosai wallahi. Allah ya nuna mana ranan nan lafiya, baby na." Ummi ta yi shiru tana sunkuyar da kanta. Kausar ce ta nufo inda suke zaune. Dan haka ya yi shiru yana kallonta. Cikin mamaki take kallon Raihan, yanzu wannan ne zai auri Ummi? Wannan yaron? Amma kuwa ta yi asara, ko kuma shi ya yi asarar. Kyakkyawan matashi kamar wannan ya auri Ummi? Ta yi maganar a zuciyarta. Cikin gadara ta ce, "Ke ki zo, mama tana kiranki. Wa kika bar wa yin abincin daren da har yanzu baki dora ba?" Ta yi magana cike da son wulaƙanta Ummi a gaban Raihan. Raihan ya ce, "Tana magana da mijinta ne, idan kun matsu ku ci ku dafa, tana buƙatar hutu. Tunda yau ta dawo daga tafiya kuma ina buƙatar yin magana da ita." Zare ido Ummi ta yi ta ce, "Na shiga uku, Raihan." Ya ɗora yatsansa akan lips ɗinsa yana zare mata idanu. Ya sake kallon Kausar ya ce, "Ki koma ki ce ba za ta yi ba." Ga lala Kausar ta buɗe baki tana kallon Raihan. "Ko baki ji me na ce ba ne?" Ya yi magana yana kallon Kausar. Ta kalli Ummi ta ce, "Eh lallai za ki shigo, za ki haɗu da mama." Raihan ya ce, "Idan ta shigo kar ku barta da rai." Kausar ta juya fu ta tafi. A rikice Ummi ta ce, "Raihan, me yasa za ka yi haka? Ka san me za ka janyo mini ne?" Ya ƙare mata kallo ya ce, "Idan kika koma gidan ki tsaya ki zuba musu ido su illata ki. Ummi, ba fa kowane lokaci ne haƙuri yake maka amfani ba. Me yasa da ba a ce sai kin yi girkin ba sai da na zo? Dole ki rage wannan shirin naki kuma ki shirya tsaf domin akwai ƙalubale a zaman da za mu yi. Za ki fuskanci challenges daban-daban. Dole ki dinga ƙoƙartawa. A yanzu dai duk abu ba za ki daku ba. Don haka kar ki bari wani abu ya baki tsoro. Idan ma dukan ne ki rama, ki daina zama ana cin kashi a kanki tunda kin kusa bar musu gida." Ummi ta yi shiru tana nazarin matsalar da Raihan ya jefa ta. Ya basar ya ce, "Baki bani labarin Maiduguri ba. Ya kika ga garin? Ya kuma kika ji da kika ga mama?" Duk da a tashin hankali take sai da ta yi murmushi ta ɗan saki jiki ta bashi labarin yadda ta ga garin da abubuwan da suka faru. Har ta fara mantawa da matsalar da Raihan ya jefa ta a ciki. Da zai tafi ya zura hannu a aljihunsa ya ajiye mata kuɗi ya ce, "Na san ba za ki rasa buƙatunki ba, sannan ranar Monday za mu je banki a buɗe miki account, zan sa miki kuɗin kayan lefenki a ciki." Ta kalli tudun kuɗin da ɗan yawa ta ce, "Ka bar kuɗin nan mana."
Rayuwar duniya mai wahalar sha'ani ce, yau gare ka, gobe ga ɗan uwanka. Allah sarki marainiya. Jarrabawa takan faru ga bawa a duk lokacin da Allah ya so. Shin wannan littafi me ya ƙunsa? Kurma, cin amana, tsangwama, zalunci da kuma sharri irin na zaluncin kishiyoyin uwa. Ta sha wahalar rayuwa irin wanda ba ku taɓa tsammani ba. Wani hanin ga Allah baiwa ne. Me ya faru da rayuwarta? Kurma. Shahararren tashar nan taku da ke kan YouTube channel ta zaƙulo muku wani sabon littafi mai daɗi da kuma daɗin saurara. Kurma. Ya samu sahalewar rubutu daga fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Umma Mahir, Mrs. Green. Kar ku bari a baku labarin wannan littafi. Ya haɗu, ya ginu, ya ilmantu.
Maza ku yi mana subscribe akan YouTube channel ɗinmu, wato Taskar Makaranci, domin samun wannan littafin Kurma.